Wani al'amari na ta'addanci da ke ciwa al'ummar arewa maso yammacin Najeriya tuwo a ƙwarya shine yadda masu garkuwa da mutane ke kashe waɗanda suka sato bayan karɓar kuɗin fansa. Duk da cewa ba yanzu aka fara yin hakan ba, a 'yan kwanakin nan ana ganin abin na ƙaruwa ƙwarai da gaske, ta yadda wasu rahotanni suka bayyana cewa an baiwa karnuka wasu jarirai sun cinye a jihar Sokoto, yayin da a Daura da ke jihar Katsina ake zargin wani dagaci da halaka wata mata bayan karɓar kuɗin fansa daga danginta. Wani ɗan jihar Sokoto da ya buƙaci mu ɓoye sunansa ya bayyana mana yadda abin ke faruwa.
Ai ina ganin cewa wannan rashin imanin na bandit na su karɓi kuɗi daga bisani kuma su kashe wanda suka yi garkuwa da shi kaman ba sabon abu ba ne. Wannan tsohon abu ne wanda ya daɗe. Mutanen da suke a gabacin Sokoto su masana ne kan wannan al'amari. Dama abin da ke kawo haka, wasu lokuta bayan sun yi yarjejeniya da 'yan uwan wanda zai kawo kuɗi, wataƙila wani ciwo ya kama shi ko saboda azaba ko saboda yanayin da ya shiga sai ya mutu. Amma ba za su faɗa ma 'yan uwan shi wannan mutum ba wanda suka kama, sai sun bari an karɓi kuɗi, sa'an nan daga baya su nuna cewa ai ya mutu. Wani lokaci kuma a'a, su suke kashe shi wanda suka kama, saboda me? Saboda wataƙila wata hatsaniya da shi ko wani abu haka. Za su kashe mutum, ba za su gaya wa 'yan uwan shi cewa sun kashe shi ba, sai bayan sun karɓi kuɗi, tun da dama sun san ana nan ana tattaunawa da su, ana ƙoƙarin a hahhaɗa kuɗin, tunda mafi yawan waɗanda za su kama kuɗin sai an tattaro, wataƙila wani ma sai an sai da kadarar shi, wasu sai 'yan uwa da abokan arziki sun tattara kuɗi. To daidai wannan lokacin za ka ga wataƙila ko sun ƙosa ko ganin cewa wataƙila ba za a samu kuɗin ba, sai su kashe shi.
Dr. Yahuza Ahmad Getso, masani kuma mai sharhi akan harkokin tsaro, ya faɗa mana abin da wannan ke nufi.
To wannan ‘yar manuniya ce da ke nuna alamar yadda su masu aikata ta'addanci suke son janyo hankalin al'umma da kuma hukumomi akan ƙarfin da suke da shi da kuma tilasta cewar a ba su, wato kamar akwai matsala ta gazawa ko ƙin yin wani abu daga ɓangaren hukumomi wanda ya kamata a yi don a kawo ƙarshen abin.
Haka.
Domin ai dole ne ya zama waɗannan kuɗaɗe an san ina suke kwarara. So sani ina suke kwarara shine zai sa a tare inda suke kwarara, kuma shine zai kawo ƙarshen yunƙuri da ya kamata hukumomi su yi don ganin cewar wannan abin ya zama labari maimakon a bashi ci gaba da yaɗuwa.
Dakta, arewa maso yammacin Najeriya a iya cewa kusan shekara 10 kenan ana fama da wannan matsalar. Idan al'ummar yankin suna so su taimaki kansu, lura da cewa kusan gwamnati ba a so a ce ta gaza, amma kusan ta gazan, me ya kamata mutane su yi?
To abin da mutane ya kamata su yi shine su kansu mutanen ba sa bawa hukumomin tsaro da jami'an tsaro haɗin kan da ya kamata. Domin samar da tsaro na mutum uku ne. Kashi 40% na al'umma ne. Kashi 40% na gwamnati ne da masu yin doka da masu aiwatar da doka da kuma ɓangaren shari'a. Sannan kashi 20 shi kaɗai ne na jami'an tsaro da hukumomin tsaro. To matsawar al'umma, domin duk wannan abin da ake ai ana cewa da ɗan gari akan ci gari.
Haka.
Ita al'ummar da ita ake taimakawa ana aiwatar da duk waɗannan abubuwa. Don haka dole ne sai ita al'ummar ta koma ta tsaya ta gaya ta kanta gaskiya cewar tana son ta dawo kan layin da ta sauka daga kan shi, sannan ne za a iya kaiwa ga gaci.
To koma dai menene, masana kimiyyar gudanar da mulki na ci gaba da ɗora alamar tambaya ga hukumomin Najeriya, musamman ma waɗanda aka ɗora alhakin lura da arewa maso yammacin ƙasar a hannunsu.